Tarihi zai iya maimaita kansa, Shugaba Tinubu ya sha kaye a zaɓen shekara ta 2027, kamar yadda Goodluck Jonathan ya sha kaye a zaɓen shekara ta 2015 duk da goyon bayan gwamnoni 22 na Najeriya. Kalaman Sanata Ali Ndume kenan daga jihar Borno kuma ɗan jam'iyyar APC, wanda ya bayyana fargabar cewa fusatattun 'yan Najeriya na jiran kayar da Shugaba Tinubu a zaɓe mai zuwa saboda durƙushewar tattalin arziki da wahalhalun da suke fuskanta a mulkinsa, kamar da yadda ya ce. A yayin tattaunawa da gidan talabijin na Channels, Ndume ya yi gargaɗin cewa idan har Tinubu ya kasa ɗaukar darasi akan abin da ya faru da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, to 'yan Najeriya za su ba shi mamaki. Tsohon mai tsawatarwa na Majalisar Dattawa ya shawarci Tinubu cewa kada goyon bayan da gwamnoni da 'yan majalisa suka nuna masa ya ruɗe shi, ya yi ƙoƙarin gyara tsakaninsa da 'yan Najeriya ta hanyar magance musu matsalolinsu. To sai dai jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta yi wa Sanata Ndume kashedin cewa ya iya bakinsa, domin akwai matakai na ladabtarwa ga duk wani ɗan jam'iyya da ya aikata ba daidai ba. Daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC ta ƙasa, Bala Ibrahim, ya shaidawa jaridar Punch cewa jam'iyyar na maraba da duk wata suka ta cikin gida ko ta waje. To amma ba za ta lamunci wuce gona da iri ba. Ya kuke kallon wannan hasashen faɗuwa zaɓe da Sanata Ndume ya yi wa Tinubu? Ku bayyana ra'ayinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.